Barkamu da kasancewa da ku a wannan lokaci da za mu tattauna akan batun da ya shafi sha'ani na siyasa ko kuma harkar waƙa da kuma siyasa. Kamar da ake biye da kafafen yaɗa labarai, an ga yadda aka wallafa cewar an gurfanar da shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda ya yi shura wajen waƙoƙin siyasa, a gaban kotu a Kano saboda zargin ya fitar da wata waƙa ba tare da amincewar hukumar nan da ke kula da yanayin fina-finai da waƙoƙi da suke fita ba, wato hukumar ɗab'i da tace fina-finai ta jihar Kano, wanda ita wannan hukuma ake magana cewar ita ce ma ta kai shi ƙara gaban kotu bisa zargin kamar ya yi gaban kanshi, ya rubuta waƙa ko kuma ya rera waƙa ba tare da hukumar ta saurari waƙar ta ji ingancinta kafin ya fitar da ita ba. Za mu kalli wannan batu tare da wanda muke fashin baki da shi idan al'amura irin waɗannan sun taso, musamman wanda suke da alaƙa da waƙa da kuma sha'ani na siyasa. Barka da wannan lokaci.
Ta muna cikin ƙoshin lafiya, barkanmu.
Hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta gurfanar da shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara a gaban kotu a Kano kan zargin ya fitar da wata waƙa ba tare da hukumar ta bibi waƙar ta tabbatar da ingancinta kafin ya saki wannan waƙa ba. Mutane suna tabbatin cewar Dauda Kahutu Rarara an san shi da yin waƙoƙi na siyasa, musamman a jam'iyyar da yake tare da ita, jam'iyyar APC. Da kuma alaƙar da ake gani ta shi shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Abba Almustapha, da kuma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda shi kuma yana jam'iyya ce ta NNPP. Wasu suna ganin akwai batu na siyasa. Shi Rarara yana tare da jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Shi kuma shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wanda ƙarƙashin wannan hukuma aka gurfanar da Dauda Kahutu Rarara, ana ganin shi kuma wannan ɓangare ne na jam'iyyar NNPP wadda take mulkin Kano. Ya kake kallon wannan abu?
Tom, ka san shi mawaƙi Dauda Rarara kusan a iya cewa ba sa ga maciji da su wannan jam'iyya da take riƙe da mulkin jihar Kano ta NNPP, ba don komai ba sai duba da yadda shi Rara ɗin ya iya fitowa a bainar jama'a tare da bayyana cewa shi ga inda yake, wato shi ɗan jam'iyyar APC ne, kuma sannan dukkanin wani abu da ya shafi ita wannan jam'iyya ta NNPP ko kwa tsarin tafiyar Kwankwasiya baya tare da su. Tun daga wannan lokacin a iya cewa 'yan Kwankwasiya suka ɗauki karan tsana suka ɗora masa, shi kuma ya musu baris tare da nuna irin abin nan a ko a jikina, inda ya ci gaba da biyayyar da yake ga jam'iyyar APC da kuma wasu iyayen gidansa na jam'iyyar APC ɗin. To, ana tafa a hakan, ana tafa a hakan, tun kan a samu gwamnati har zuwa aka zo aka samu gwamnati. Babu wata waƙa ɗaya da za ka fito da ita yau ka ce ga ta wannan mawaƙi Dauda Rarara ya yi wa NNPP ko ya yi wa Kwankwasiya. Suna tafa da wannan abin yana ransu. To, kwatsam ba zato ba tsammani kawai sai aka wayi gari da ganin shi Rarara ɗin ya zo ya tsiyi wata waƙa wai "Abba Tsaya da Ƙafarka". Tun da wannan waƙa ta riga ta fita, zargi da ake a kansa cewa yana daga cikin waɗanda ake son a yi amfani da su wajen rura ita waccan wuta ta rikicin da ya so ya kunno kai a cikin jam'iyyar NNPP na ganin shi gwamnan Abba ya tsaya da kafarsa. A shi Rarara ɗin a zargin da ake yana da ga cikin waɗanda suke taimakawa ita wannan tafiyar wajen ganin ta fito. Kuma watakila ita wannan hukuma da take tace fina-finai da ɗab'i a Kano, a iya cewa wannan gwamnati ta kafa shugabancin hukumar, inda aka ɗauko Abba Almustapha aka bashi a matsayin shugaban ita wannan hukuma. Watakila wannan abin tun daga kai Rarara kotun zuwa ita kanta ƙarar da sauransu, ka iya kalla a wani abu na siyasa, wato abu ne da aka riga aka yi shi a zargin da ake kan siyasa. Shi kuma shugaban hukumar yake so ya ƙara nuna ko kwa tabbatar da siyasar da yake yi na ganin ya kare ubangidansa, wato gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Hakan ya sa ya ga to bari ya shigar da shi ƙara domin a takawa abun birki. Ba dan komai ba, shi kan shi gwamnan ya iya cewa eh, wani mukamin da muka baka tabbas kana yin abin da ya kamata, amma in dai ba irin waɗannan kai ƙara ko makamantansu irin sarara ɗin ba, ba abin da a siyasance zai iya nuna cewa eh, wannan shugaban hukumar yana da buƙatar ya nuna mana cewa ɗan siyasa ne, kuma mukamin da muka bashi eh, mukami ne da yake a shirye wajen ganin ya kare wannan gwamnati tamu. Ni a tawa fahimtar kenan.
To, sun ce wai sun aika masa da takarda ta yayi bayani akan dalilin shi na fitar da wannan waƙa ba tare da ya tuntuɓe su ba, amma bai yi wani cikakken bayani ba, wanda hakan ne ma ya sa suka gurfanar da shi a gaban kotu. Kuma duk da an gurfanar da shi a gaban kotun a ranar Laraba, bai je ba, kuma lauyan shi ma bai je wannan kotu ba. Ya kake kallon, kamar wasa ne da doka ko kuma a'a akwai dai wata a ƙasa?
To ai shi Rarara ya riga ya magantu a ɓangarensa, ya ce babu wata takarda da aka kai masa da sunan cewa ga wannan takarda muna tuhumar ka akan kaza, ko kwa ga wannan takarda mun kai ka zuwa kotu kaza. So wannan kaga shi ma watakila a iya cewa idan ya ƙi ya bayyana ko ya je ɗin, waccan hujja da ya bayar na rashin karɓar takarda, ko dai ta sammaci ko kuma waccan takarda da aka gayyace shi domin ya je ya bayar da bahasi ga ita hukumar, so cewa da ya bai karɓa ɗin ba, watakila yana daga cikin abin da ya sa bai halarci zaman ba ko kuma lauyansa ya je.
Rara a baya bayan nan ya ɗan tada ƙura, musamman wata waƙa da ya yi ita ma wadda ta ja har aka yanayin sukar da mutane suka riƙa yi akan wannan waƙa, har ya ja aka rufe masa asusun shi na Facebook, wato Facebook account ɗin shi. Kana ganin wannan kamar baya ɗan rage masa capacity da yake da shi a harkar waƙa idan ana samun irin waɗannan abubuwa?
Ka san shi wani abu da ba shi da shi shine, misali idan abu ya riga ya faru, kamar yadda hankali wajen tafiya da kowa, ka gani, tafiya da kowa din shine a halin da mutane suke a ciki, ya kamata a ce ya dinga yin abubuwa waɗanda abubuwa ne da za su nuna kamar su ma al'ummar yana tare da su. Ba a zo ana cikin wani hali na ƙangin fama da bala'in yunwa da talauci kuma ka zo ka ce wai za ka yi wata waƙa da za ka yabi shugaban ƙasa ba. Wannan babu lissafi a cikin abin da ya yi. So kuma hakan ya ƙara taimaka ba ma rufe iya shafin nasa ba, shi kanshi zai iya zama barazana zamansa a bainan nasi, ba don komai ba saboda kowa a wuya yake. To tunda kowa a wuya yake, bai kamata ka zo kai abin da za ka ƙara sa su su zama a wuya ba. A'a, nemo wani abun ko wata hanyar da kake ganin cewa za ka iya tausasa su domin su ma su ɗan samu sa'ida a ransu, su san cewa eh, ana tare da su.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai batutuwa da suka shafi wannan lamari wanda a gaba idan mun samu dama za mu ci gaba da kawo muku bayanai akan makamantan waɗannan batutuwa. Kada ku manta, wannan tasha ce ta Current Analysis da ke dandalin YouTube, kuma idan ana bibiyar mu to za a ci gaba da samun bayanai akan abubuwa daban-daban, kama daga sha'anin siyasa, nishaɗi, tattalin arziki, zamantakewa da wasanni da makamantansu. Kada a manta a riƙa yi mana subscribe da kuma share na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai ba wasu damar samun bayanai da zarar mun wallafa. Mun gode.